Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zaran mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode. Littafin Rijiya Gaba Dubu na ɗaya wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Littafin Rijiya Gaba Dubu. Saurayin gudu yake iya ƙarfinsa a cikin dajin domin ya ceci rayuwarsa. Yana gudu yana waigen bayansa cikin alamun tsananin tsoro, amma baya ganin komai kuma baya jin sautin komai face na masifaffun karnukan da ke biye da shi. Su dai waɗannan karnuka sun kai guda 70 da ɗoriya, kuma sun kasance jibga-jibga tamkar ba karnuka ba ne. Kai ka ce kuraye ne saboda girmansu da kwarjinansu gami da ban tsoro. Musamman aka kiwata waɗannan karnukan kuma aka ba su horo na musamman domin su yi gadin babban kurkuku na birnin Kisra. A tarihin birnin na Kisra ma, tunda aka gina kurkukun tsawon shekaru 40 ba a taɓa samun fursunan da ya taɓa guduwa ba daga cikinsa ba saboda ƙarfin tsaron da ke cikinsa. Sai wannan saurayi wanda ake kira Imhal Ibni Imzanu. Saboda tsananin gudun Imhal ne ya baiwa karnukan tazara ta kimanin taku 60, amma saboda tsananin nacin karnukan da mugun horon da suka samu, sai gashi sun fara hango shi, nan fa suka ƙara ƙaimi. Saboda ƙarfin gudun ma har tashi sama yake yana tsallake duwatsu da karyayyun bishiyoyi da suka faɗo ƙasa. Shi dai Imhal gudu kawai yake a dajin, amma bai san inda ya dosa ba, saboda bai san a inda yake ba, bare ma ya san hanyar da ya kamata ya bi. Duk sa'ad da ya tuno da baƙar wahalar da ya sha kafin ya sami nasarar guduwa daga kurkukun, sai ya ƙara ƙaimin gudun nasa, yana mai ayyanawa a ransa cewar da dai a kama shi a raye a mai da shi cikin kurkukun, gara a sami gawarsa, saboda azabar da take cikin kurkukun ta wuce tunanin mai tunani. Asalin Imhal Ibni Imzanu mutumin birnin Kisra ne, kuma shi ba ɗan kowa ba ne, kuma bai aikata laifin komai ba. Mahaifinsa wani makiyayi ne mai kiwon dabbobi a daji, don haka rayuwar Imhal gaba ɗaya a cikin daji take, sai dai a ƙarshen kowane sati ranar Lahadi sukan shiga cikin gari su yi ɗan saye-sayensu, sannan su koma daji a inda suka gina bukkarsu. Imhal ya taso da jarumtaka, juriya da iya farauta, sannan komai yawan dabbobi idan ya tafi kiwo da su yana iya sarrafa su. Lokacin da Imhal ya fara girma, ya cika shekaru 16 ne ya tambayi mahaifinsa tsoho Imzanu ya ce, "Ya kai abbana, me yasa ne baka taɓa bani labarin mahaifiyata ba? Ban san ta ba kuma ban san yadda aka yi ta mutu ba. Kullum sai ka ce da ni kawai mutuwa ta yi. Ka yi sanin cewa yanzu ni ba yaro ba ne ƙarami, na mallaki hankalin kaina, ya kamata ka sanar da ni gaskiyar lamari." Ko da tsoho Imzanu ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun, ya yi shiru yana mai sunkui da kansa ƙas, kawai sai idanunsa suka ciko da ƙwalla har hawaye ya fara zubowa ƙas. A sanan ne ya ɗago kai ya dubi Imhal ya ce, "Ya kai ɗana, ka yi sani cewa ka tambaye ni babban sirri wanda dama can na ɗauki alkawari ba zan sanar da kai ba sai bayan ka mallaki hankalinka, don kada hankalinka ya dugunzuma, ƙwaƙwalwarka ta kasa ɗaukar al'amarin." Kuda Imzanu ya zo nan a zancensa sai ya sake yin shiru, kamar ba zai iya cewa komai ba. Da ƙyar ya sake ɗago kai ya dubi Imhal. Muryarsa na rawa ya ce, "Ka gafarce ni ya kai ɗana bisa abin da za ka ji daga bakina yanzu, domin za ka yi matuƙar mamaki kuma zai iya girgiza ka. Maganar gaskiya ita ce, ni ba mahaifinka ba ne na jini." Jin wannan batu sai zuciyar Imhal ta buga da ƙarfi, nan take shi ma idanunsa suka kaɗa suka yi jawur, bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba, ya ce, "Yanzu idan ba kai ne mahaifina ba, to wane ne? Ban san kowa ba a rayuwata sai kai kaɗai.
Kai ne ka san ci da shana tun daga ƙuruciyata kawo izuwa yanzu. Me yasa uban nawa ya guje ni ya bar ni a wajenka cikin daji inda babu jin daɗi da tsaro? Lallai kuwa babu soyayya a tsakanin ni da uban nawa tunda bai damu da rayuwata ba. Kuda Imal ya zo nan a zancensa, sai tsohon Imzanu ya zubar da hawaye, sannan ya ce, "Ni kaina ban san waye mahaifinka ba. Ka saurara da kyau ka ji labarin da zan baka yanzu. Wataƙila idan ka ji labarin zuciyarka ta yi sanyi, ka rungumi ƙaddara bisa halin da ka tsinci kanka a ciki." Nan take tsoho Imzanu ya fara bashi labari kamar haka. Wata rana da sassafe na fito kiyo a cikin dajin nan. Ina kaɗa dabbobina, kawai sai na hango waɗansu mutane bisa keken doki sanye da baƙaƙen tufafi, kuma sun rufe fuskokinsu. Su biyu sun nufi bakin wani ƙaton rami mai zurfi da faɗin gaske. Cikin hanzari na kaɗa dabbobina zuwa cikin duhuwar bishiyoyi, ni ma na sami wuri na ɓuya. Dama waɗannan mutane ba su ganni ba, ina nan a laɓe cikin duhuwa, sai na ga waɗannan mutane sun fiddo gawar wata mace daga cikin keken dokin sun cilata cikin wannan rami. Kawai sai suka shiga cikin keken dokinsu da sauri suka fice daga cikin dajin gaba ɗaya. Sai da na tabbatar da cewa sun yi nisa da tafiya kuma babu alama za su dawo, sannan na ruga zuwa bakin wannan rami. Kawai sai na ga ashe wata kyakkyawar mace ce aka yanka ta a wuyanta, har sannan jini na bulbulowa daga cikin maƙogwaron nata, kuma tana ɗauke da tsohon juna biyu. Nan take na ji na kamu da tsananin tausayinta, don haka sai na yanke shawarar na shiga cikin ramin na ɗauko gawar wannan mata domin na suturta ta sosai, na haƙa kabari mai kyau na binne ta. Idan ma na bar ta a cikin ramin za ta ruɓe ne, warinta ya dame ni, tunda ramin yana kusa da inda bukkata take. Nan fa na fara tunanin dabarar da zan yi na iya shiga cikin wannan rami har na iya ɗauko gawar. Sai da na yi tunani na tsawon 'yan daƙiƙu sannan dabara ta faɗo mini. Kawai sai na ruga da gudu zuwa cikin bukkata, na ɗauko igiya mai tsawo, sannan na dawo bakin ramin na ɗaura igiyar a jikin wata bishiya, na wurga ta cikin ramin, sannan na kama igiyar ina binta ina shiga ramin sannu a hankali na isa can ƙasan ramin. Ko da na je kan gawar na duba ta, sai na gane ashe da ranta bata mutu ba, domin numfashinta na fita kaɗan kaɗan. Cikin gaggawa na sunkuci wannan mace, na goya ta a bayana, na ɗaure ta tamau, sannan na sake kama igiyar. Na yi iya ƙoƙarina na fito daga cikin ramin goye da matar a bayana. Hankalina ya dugunzume, sauri nake kawai na jarraba ceto rayuwarta. Ina fita daga cikin ramin na ruga da ita zuwa cikin bukkata, na shimfiɗe ta a ƙas, sannan na yi sauri na ɗauko allura da zaren ɗinki na fata na ɗinke raunin wuyanta, sannan na shafa magani a kan raunin. A sannan ne na kara hancina a daidai hancin matar don na ji ko tana yin numfashi, amma sai na ji shiru, alamar babu rai a jikinta. Nan fa baƙin ciki ya lulluɓe ni, na ji kamar na fashe da kuka saboda takaici, gashi na sha wahalar ɗauko ta daga cikin wannan rami mai zurfi, har ma tafin hannuwana sun ɗaɗe saboda kama igiya. Cikin sanyin jiki na miƙe tsaye, na sunkuya da nufin na ɗauki gawar na fita da ita waje inda zan binne ta. Kawai sai na ji ta yi tari, numfashinta ya dawo. Nan take farin ciki ya lulluɓe ni, na ruga na ɗauko wani ruwan magani na ɗura mata a baki. Da ƙyar ta sha makwarwa uku, jim kaɗan sai idanunta suka buɗe da ƙyar. Ko da ta yi arba da ni, sai na ga ta firgita ta yunƙura za ta tashi, amma sai na danna kafaɗunta na hana ta tashi. Matar ta buɗe baki da nufin ta yi magana sai ta kasa. Kawai sai na ga tana dariya. Wani lokacin kuma sai ta haɗa fuska ta kama kuka tana fisge-fisge. Nan fa na gane cewa lallai wannan mata ta sami taɓin hankali. Al'amarin da ya matuƙar baƙanta raina kenan, domin na so a ce ta iya yin magana a cikin hankalinta domin na tambaye ta ko ita wace ce da kuma waɗannan mutane da suka kawo ta dajin a cikin keken doki a matsayin gawa. Abin da zuciyata ta ayyana mini shine in ma ba su ba ne, to sun san wanda ya kashe ta, kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari akan kisan nata. Daga wannan rana na ci gaba da jinyar wannan mata har tsawon kwana 21.
A tsawon waɗannan kwanaki kullum a kwance take, kuma ko da ta yi yunƙurin miƙewa zaune sai ta kasa saboda raunin da ke maƙogwaronta. Haka kuma ba ta taɓa yin magana ba sai fisge-fisge da dariya irin ta mahaukata. Abinci kuwa sai dai na ɗura mata a baki tana ci tana kuka saboda ciwo. Da yake na ga tana ɗauke da juna biyu, sai na rinƙa yawan bata madarar shanu gami da abincin da yake gina jiki domin abin da ke cikinta ya samu cikakkiyar lafiya. A kwana a tashi har wannan mata ta shafe wata 3 cur a wajena. A sannan ne raunin maƙogwaronta ya warke sumul har ya zamana cewa tana iya yin magana sosai, amma a koyaushe babu magana ta hankali da nutsuwa a tare da ita, sai maganganu irin na mahaukata. Na yi iya ƙoƙarina a kan ta gaya mini ko ita wace ce da inda take da kuma yadda aka yi ta shiga wannan hali, amma sai ta yi ta ƙyalƙyala mini dariya. Ganin haka ne ya sa tausayinta ya ƙaru ainun a zuciyata. Sau bakwai ina nemo masana ilimin maganin mahaukata, wato likitocin mahaukata, suna zuwa su duba ta kuma su ba ta magani, amma duk a banza, lafiya ta ƙi samuwa. Sau tari matar takan silale ta nausa cikin daji ban sani ba, sai na sha wahalar nemo ta. Bisa wannan dalili ne ma duk sa'ad da zan fita kiwo ko farauta sai na tafi tare da ita, wato na daina barin ta a gida. Lokacin da cikinta ya tsufa ainun, sai tafiya da ita kiwo da ko farauta ya gagara, don haka ni ma sai na haƙura da zuwa ko'ina. Na tanadi abincina da na dabbobina mai yawa wanda zai kai tsawon kwana 40. Ai kuwa a daren kwana na 37 ne naƙuda ta kama wannan mata a cikin tsakiyar dare. Al'amarin da ya matuƙar dugunzuma hankalina kenan, tunda babu halin na ruga zuwa cikin gari na nemo ungozoma. Da yake na taɓa shiga irin wannan hali lokacin da nake tare da matata wacce ta rasu a wajen haihuwa, abin da ta haifa ma ya zo a mace. Sai na shiga taimakon wannan mata, sai da ta shafe sa'a 4.5 tana naƙuda kamar za ta rasa rayuwarta, sannan ta haifi santalelen jariri. Ni ne na yanke wa jaririn cibiya, na wanke shi, sannan na kimtsa mahaifiyar tasa. Matar ta ci gaba da rainon jariri tana shayar da shi, ni kuma na ci gaba da fita farauta da kiwo na ina barin su a gida. Har tsawon shekara 1 da wata 7 muna tare. Sa'ad da yaro ya fara tafiya da ƙafafunsa, kwatsam wata rana na je kiwo na dawo, sai na nemi wannan mata sama da ƙasa na rasa, kuma ga ɗan nata ta bashi a cikin bukka a zaune shi kaɗai yana ta faman tsala kuka. Cikin ɗimaucewa na ɗauki yaron na goya shi a bayana, sannan na bazama neman wannan mata wacce ko sunanta ban sani ba, bare na ringa ƙwala mata kira. Abu kamar wasa sai da na shekara 1 da wata 9 ina neman ta, amma ko alamunta ban gani ba a cikin wannan daji. A tsawon wannan lokaci ni nake kula da wannan yaro da ta haifa dare da rana, ya zamana cewa na shaƙu da shi ainun, shi ma haka. Kwatsam wata rana da yammaci ina wasa da yaron a ƙofar bukkata, kawai sai na hango.
Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da kai da zarar mun ɗaura sabon littafi a kan YouTube. Mun gode.